بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na usulul fiqh. Eh? Dan me yasa zan fi yadda da naka? Wancan satin na sa da uku da huɗu, na goge na mayar da uku. A'a, ran da karatun ƙarshe nake nufi. Za a yi? Ni na tabbata na? Da uku za a yi? O a ba wannan littafin ne na goge ba, sai wani littafi ne can aka yi wannan. Eh, wani littafi ne da ma aka yi saɓani. Zan iya yadda da ku yanzu. Allah za mu yi darasi na 24. Ai, da uku? To yau ne za a gogen kenan. Darasi na 23 insha Allah. Kuma za mu tashi ko kuma muna cikin babul amri. Wato babin da ba maganan Imamul Haramaini ba ne. Shi mai sharhin ne wannan unwani, amma abin da za mu karanta sadarori uku na farko kuma na shi mai littafin ne, asalin mai littafin Abul Ma'ali, Imamul Haramain. Ya ce min masail amri, yana daga cikin matsaloli na umarni. Bayan mun yi bayani me al'amru da kuma cewa dole ne idan Allah ta'ala ya ba da umarni ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi wannan umarnin, sai in ka samu dalilin da ya nuna ba dole ba ne, wato ka ɗauke shi akan wajibi, sai wani dalili ya nuna mustahabbi ne ko mubahi, wato abin da yake na halal. To nan kuma zai kawo mana wasu matsaloli da suke da alaƙa da umarni. Matsaloli guda biyu shine, shin idan an ba da umarnin sau ɗaya, in kai iya sau ɗayan ya isa, ko kuma sai kai ta maimaitawa? Ko kuma idan an ba da umarnin wajibi ne take ka bi umarnin, ko za ka iya ɗan jinkirtawa sai wani lokaci? To shine ya ce wala yaqtadi takrara ala sahihi, wato zancen da yafi inganci, umarni baya hukunta maimaitawa. In an ce kayi kaza, to ba nuna kai ta maimaita abun, illa idza dalla dalilu ala qasdi takrar, sai dai idan dalili ya nuna ana nufin a maimaitan. Amma in ba dalili ya nuna ba, to sau ɗaya ake nufi kawai. Yanzu misali inda zai iya ɗabbaƙuwa, kamar mu yi misali da ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nan umarni ne cewa ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. So a can ba kuma mun karanta al'amru yufidul wujub, umarni yana nuna wajibi ne ka bi. To shin salatin da aka ce ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya ne wajibin, ko kuma dole kai ta maimaitawa, maimaicin da za ka yi shi ma wajibi ne? Idan mun ce umarni baya nuna maimaici, to sai ya zama sau ɗaya ne ya zama wajibi. Ƙara wanda za ka yi na biyu ko na uku ko na miliyan 100 shi mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Wanda kuma malamai aka suka tafi. Mun fahimci bambancin. Haka nan irin su tasbihi wa sabbihuhu bukratan wa asila da sauransu, su istighfari, duk wannan idan kai sau ɗaya sai a ce ka sauke wajibi, maimaitawan sai ya zama mustahabbi ne, ba umarni ne na wajibi ba. Duk da istighfari shi in kai laifi kuma dole ne ka sake yi. To shine ana ya ce wala yaqtadi tikrara, ko ka ce takrara ko tikirara, duk an faɗa. Baya hukunta maimaitawa shi umarnin ala sahihi, a bisa zancen da yafi inganci. Kenan akwai wanda suka ce duk inda aka ba da umarni dole kai ta maimaitawa, dole ne. Idan na ce ɗebo min ruwan alwala, in ka kawo kuma an jima ma ka sake ɗebo min, can an jima ma ka sake ɗebo min kenan. Wanda ya ce yana hukunta a maimaita. Wanda ya ce a ba nuna maimaita sai in akwai dalili, to kaga in ka ɗauko min ruwan alwalan sau ɗaya shikenan, in baka ɗebo na biyu ba ba zan zarge ka ba, kuma kai ma ba za ka ji cewa ka yi laifi ba. To sai ce illa idza dalla dalilu ala qasdi takrar, sai dai idan dalili ya nuna a maimaita, to kuma maimaitawan sai ya zama wajibi. Kaman wa in kuntum junuban fatahharu.
Idan janaba to wanka. Ya nuna duk lokacin da janaba ta kama ka dole ka kai wanka. Kaga dalilin ne nuna abun zai maimaitu. To amma wannan dalilin haɗe yake da nassin. Wani lokacin dalilin kuwa sai zama baya tare da nassin. Idan an ce wa qimus sala, ku tsai da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka, kaga a nan ba dalilin da ya nuna kullun sai kai sallah, an ce dai kai sallah, ko kuma duk shekara sai kai zakka. To amma a wasu dalilan ne da a samu, kama aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhudan. Ka tsaida sallah idan rana ta karkata, azhar da asar, har zuwa da kuma in dare duhun dare ya shigo, magariba da isha, da kuma lokacin da alfijir zai fito. To kaga wayannan lokutan kuwa suna maimaituwa. Yau in an ce kai sallah saboda rana ta karkata kai azhar, to gobe ma za ta karkata, jibi ma haka. Tun ba gane wannan ba kuma ga hadisi qarara, khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad, salloli guda biyar Allah ya wajabta su akan bayinsa. Hadisi ingantacce su ne azhar, la'asar, magariba, isha, da hadisin Mu'adh bin Jabal, manzo sama da ya tura shi zuwa ga Yaman ya ce koya musu tauhidi, in sun fahimci tauhidin sun riƙe shi, sai ya ce wa alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Kaga salloli guda biyar sun yi ta maimaituwa, ko manzo sama ya ta maimaitawa. To kaga wannan an samu dalilin da ya nuna a maimaita, amma dalilin baya haɗe da asalin ayan, yana haɗe da abin da an same su ne daga wasu dalilan daban. Mun fahimci wannan, malam zai ƙara mana bayani a gaba. Yace wala yaqtadi al-fawra, baya hukunta wato gaggawa shi umarni. In an ce kayi, to baya hukunta yanzu yanzu ka bi umarni. To wannan ita ma matsala ce da aka yi saɓani, amma kuma Imam al-Juwayni bai ce ala sahihi ko ala rajihi ba, tare da cewa akwai wanda suka ce yaqtadi al-fawra din, amma shi dai aka yi tafi. Shi yasa Sharafuddin al-Imriti da ya waƙe wannan sai ce walan yufit fawran wala tikrara ma lan yarid ma yaqtadi tikrara. Kaga baya hukunta kai gaggawa kai yanzu ko kuma ka maimaita. To nan shi ya yanke hukuncin baya hukunta yanzu yanzu ka bi umarni. To sai dai zancen da ya fi inganci, umarni yana nuna yanzu yanzu kai, sai dai in an samu dalilin da ya nuna ba yanzu ba ne. In an samu wasu hujjoji, to kuma sai ya nuna, sai a ce a wannan la yufidul fawr. Kamar yanzu Allah ya umarni da aikin haji, cewa aikin haji, to da zaran ka mallaki dukiya dole ka je aikin haji, ko kuma za ka yi ɗan jinkirtawa ka ɗan yi gida naka na kanka, ko ka yi aure, ko ka ɗan samu wani ɗan jari daga baya ka je, ko kuma a in ka mallaki iya kujeran Makka miliyan 1.5 misali, dole ka tafi Makka, ko da in ka dawo za ka koma sifir, wato zero, baka da komai. Wasu malayan suka ce ko da za ka koma zero ne, dole ne sai ka je Makka in dai ka mallaki kuɗin zuwa Makka ne. Daga baya kuma sai ka sake sabon nema, Allah da ya baka wancan ɗin zai sake baka kuma. Wasu kuma suka ce alhajji laysa alal fawr ala tarahi, jinki ba dole sai ka je a lokacin ba, amma dai kar ka kai lokacin da ake tamanin zaka mutu. To ne lokaci ne ba a tamanin zaka mutu? Haka suka ce, wai kar ka kai wancan lokaci ba, lokacin da ka dan jinkirta, amma kar ka kai lokacin da ake tammata maka mutuwa. Wato suna nufin lokacin tsufa kenan. To kaga zaka iya mutuwa kuma kana matashi. Shi yasa suka yi raddin wannan. In ka ce alat tarahi za a iya jinkirta, to zuwa yaushe? Kaga bai da gaya. To tunda bai da wani haddi jinkirtawan ko ba dama a ce hukuncinsa haka yake, tunda baka san lokacin da zaka mutu ba. So sai zama zancen da ya fi inganci zuwa aikin haji alal fauri ne. In ka mallaki dukiyar da zaka je Maka, kai maza maza ka je. Musamman an haɗa shi da hadisin da manzo sun ake cewa man arada alhajja falyata'ajjal, wa man arada alhajja falyata'ajjal. Duk wanda yake da nufin yin aikin haji yayi maza maza ya je yayi, kar wani abu ya hana shi. To sai malamai suka fi rin jara cewa alal fauri ne. To idan ka aje magana aikin haji, sai ka ɗauki dukkan wani umarni na Allah ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce alal fauri a bisa ba bisa gaggawa ba ne, to har zuwa yaushe? An ce kai kaza, a bari sai can an jima, to har zuwa yaushe shi ma?
To sai malamai suka firin jayar da cewa alal fauri, akan gaggawa ne, amma ita sigan umarni ita kanta ba ta nuna yanzu yanzu ake son a yi abu, sai an samu wata karina, wani dalili. Idan na ce je kasuwa ka so mini abu kaza, to baya nuna yanzu yanzu ka tashi ka tafi, sai dai in yanda na fidda maganan ne ka fahimci haka, ko wasu dalilai, ko na ce maka yanzu, ko ka je ka dawo ka tafi kaza. Amma in ba haka ba zai iya zama sai an jima. To wasu dalilai daban ne suke hukunta cewa gaggawan ne ake nufi. Shine kaman fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen ayyukan alkhairi. To in Allah ya ba da umarni ko manzala sa sama, kaga maza maza ake son ka je kai. Sannan falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. An ce in ka saba umarnin manzala fitina za ta same ka ko azaba mai radadi. To zuwa yaushe ne in ya ba kai ce kayi ba kayi ba, kace sai gobe ko jibi, kile fushi da kai. To kaga shi ma bai da wata gaya. To kuma suka ce da za ka ɗauki yaron gidanka ka ce je ka yi mini kaza, sai ya zauna yana ta wasa yana ta harkokinsa bai je ba. Idan kai fushi da shi ba za a zarge ka ba. In kai fushi da shi akan bai je maka ba, ba za a zarge ka ba, saboda asali shine in ka bashi umarni ya tashi ya je ya yi umarni, sai dai in akwai dalilin da ya nuna ba yanzu yanzu ba ne. Sannan in ka buge shi ba kai laifi ba, shi ma kuma ya san ya sa wasa a cikin wannan umarni. To amma idan akwai wani abu da ya nuna, wani dalilin da ya nuna cewa ba dole ne ka tafi yanzu yanzu ba, to kuma kaga wannan wata karina ne, ko karina haliya ko kauliya, ko a maganan ne bayan azahar je ka min kaza, kuma yanzu da safe ne ka je ka yi kaza bayan azahar, ko kuma ka je ka yi kaza yanzu yanzu nan, kaga ya nuna yanzu yanzu ne za ka je ka yi. Ko kuma yanayin yadda ka saba al'adance, dama wannan abun ba gaggawa ake da shi ba, ka san lokacin da za a yi amfani da shi, sai ka jinkirta, ba za a zarge ka a wannan ba. Ina fatan muna fahimta. So fastabiqul khaira shine babban dalili na cewa in Allah ya ba da umarni ko maza sama kai maza maza ka bi wannan umarni. So da Allah ta ce ku yi rige rige wajen ayyukan alkhairi. So Imam al-Juwayni sai ce, al-Imam al-Juwayni ya ce wal amru bi ijadil fi'li amrun bihi. Umurni da samar da wani aiki, a ce kai wani aiki, to amrun bihi, umurni ne na cewa ka yi wannan aikin, shine ma'anar bihi din, ai bi ijadihi kenan. Sannan kuma wa mimma la yatimmu fi'lu illa bihi, kuma umurni ne na wa bima kai, sorry, ba wa mimma ba, wa bima la yatimmu fi'lu illa bihi, kuma umurni ne da abunda wannan aikin bai zai cika ba sai da shi. Kun fahimta? In an Allah ta'ala ya ce ka yi abu, to duk abunda sai da wannan abun za ka yi abun, to shi ma ya shiga cikin umarni. Misali, ya ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Idan aka kira sallah, kwanda ka imani ku tafi zuwa ga ambaton Allah, shine zuwa ga sallah. To sai ya zamana idan da kafa zaka je ba za ka samu juma'a ba, to yanzu an umarce ka ka hau abun hawa, ko ka biya a caɓa, ko ka ɗebi motanka ka tafi don ka samu sallar juma'a. Wannan wajibi ne a kanka. Idan baka yi haka ba, ka yi laifi. Ba za ka ce ai ba a ce na biya a caɓa ko bari in kama tafiya da ƙafa, in na rasa ma ina da uzuri. Baka da wannan uzuri. Ko kuma Ubangiji ta'ala ya ce kai alwala, allazina amanu, abun nan me ayan alwala ne? Wa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wa amsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kaga an yi umarni ayi alwala ne. To da me ake alwala? Da ruwa. Sai zama babu ruwan sai ka saya, to an umarce ka ka saya, sai dai in baka da kuɗi. In ko baka da shi dole ka je ka nemo. Babu ruwa a gidanka dole ka je ka nemo. To kaga umarni da alwala umarni ne da cewa a nemi ruwan alwala. Idan ko ba a same shi ba a kyauta, to kuma umarni ne na cewa a saye shi. Umarni ne na cewa a saye shi. To haka yin abun mustahabbi ne, saboda bai zai yi kai alwalan ba sai da ruwa, duk inda ya zama wajibi dole ka nemo. To haka in mustahabbi ne, kamar sa turare ran juma'a, baka da shi, sai ka je ka nemi turaren matarka, sai ka dole ka je ka nema in kana son ka ɗabbaka sunna, ya taɓa ɗan san maka kasa. In babu sai ka je ka saya kasa, ka je ka saya kasa.
Na faɗi wannan saboda maza su ma ya ce cikin falalan Juma'a da ya faɗa, ya ce duk wanda ya shafa, duk wanda ya alwala, ya yi wanka, ya kyautata alwala, ya shafa turaren matarsa in tana da shi, kaza kaza, za a gafarta masa tsakanin wannan Juma'a da wata. Ma'ana ko da baka da shi, ka je ka nemi na matarka ka shafa. Duk da turaren mata daban yake, amma shi ma turare ne a yi, bai kai na maza ƙarfi ba, amma dai turare ne. To kaga wannan, kaga ya abin nan kenan, mustahabi ne ka je ka nema ko ka saya. To wannan shine ma'anan idan an yi umarni da samar da aiki, to umarni da samar da aikin, sannan kuma da samar da abin da bai zai yiwu ba sai da wannan aiki, bai zai yiwu ba sai da wannan abun, to shi ma an baka umarninsa. Wannan shine ake ka'idan da tafi wannan, ko da yake wannan ka'idan bari mu sawwaga ta tukun, shine ma la yatimul wajibu illa bihi wa huwa wajibun. Shine ka'ida ta usul fiqh, ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abun da wajibi ba zai cika ba sai da shi, ya zama wajibi. Idan ba kai sahur ba, ba za ka iya azumi Ramadana ba. To sahur fa kai wajibi ne akan ka, ba mustahabi ba ne. Dole ka kai sahur, don wajibin ba zai cika ba sai da sahur din. To kaga ya zama wajibi. Ko kuma ma la yatimul mandubu illa bihi fa huwa mandubun ilai. Duk abun da mustahabin da ba zai cika ba sai da shi, to shi ma mustahabbi ne. Kaman bara ka shafa turaren ran Juma'a ba sai ka saya, to sayan turaren shi ma mustahabbi ne. Kaga to duk abun da yake na mustahabbi bare yiwu ba sai da wani abu, to shi ma wancan mustahabbi ne. In na wajibi ne bai zai yi ba sai da shi, shi ma wajibi ne. To ka'ida fiqhiyya da ta haɗe wa'annan shine alwasailu laha ahkamul maqasid. Alwasailu laha ahkamul maqasid. Hanyoyin da za a bi a yi abu, to yana da hukuncin abun da za a yi. Shari'a ta wajabta maka ka suturce al'auranka in za ka yi sallah, ba wajibi ba ne? To bai zai yiwu ba sai ka sayi riga, sai ka sayi tufafin da za ka suturce al'aura. To sayan tufafin ya zama wajibi, shine wasa'il ɗin kenan, shine wasila. To kamar yadda suturce al'aura ya zama wajibi, haka sayan kuma ya zama wajibi in baka da shi. Shine alwasailu la kal maqasid. Wasailu al-ahkami kal maqasidi wa kum li hadha al-hukmi lizawaidi. So da haka duk abin da wajibi bai tabbata ba sai da shi, ko baka samu aya ko hadisi ba, to wajibi ne. In mustahabbi ne bai zai cika ba sai da shi, ko ba aya ba hadisi, to mustahabbi ne yin wannan abu, domin wasila ne, hanya ce ta zuwa ga a tabbatar da abu. To sai misali sai ya ce kal amri bis salati, kaman umarni da sallah, amrun bid daharati, umarni da tsarki, al mu'addiyati ilaiha, mai kaiwa zuwa ga sallah din. Wato in Allah ta'ala ya ce a tsaye da sallah, to kuma sai sharɗanta mata alwala. In za ka yi sallah kai alwala. To kaga kenan duk lokacin da aka ce kai sallah, to an ce kai alwala. Domin idan da za ka yi sallah ba alwala, to baka ɗabbaka waqimu sala ba, baka ɗabbaka inna salata kana alal mu'minina kitaban mawqutan ba. Kaga ina mutum zai zo ka kawai ba alwala ba taimama sai sallah, shikenan bai sallah ba, da shi da wanda bai sallah ba duk ɗaya ne. Don manzo sama ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. To kaga kenan tunda Allah ya riga ya shar'anta yin alwala ko tsarki kafin sallah, to duk inda aka ce ayi sallah kawai, to tsarkin ma ya shiga, ba sai an gaya maka ba. Za ka yi mutum nasiha akan sallah, wani ka dinga sallah, barin sallah haɗari ne, alama ne na kafurci. To ba sai ka ce masa ka yi alwala ba, shi kansa ya sani sai ya yi alwala kafin ya yi sallah. Kuma da zai je yi sallan ba alwala, to bai yi sallan ba, bai yi sallan ba. To wannan shine. To sai ya ce wa iza fa'ala, idan mutum ya aikata hakan, ya aikata sharaɗin kafin ya aikata ibadan, abinda bai zai yi ba sai da shi, ya ce kharajal ma'amuru, wanda aka yi wa umarnin ya fita anil uhda, daga uhda, wajibci ko kuma alkawarin cewa sai ya yi wannan abu. Shine ma'anar uhda. Uhda shine abin da aka ɗora maka ka yi shi. Kenan inda baka yi shi ba, kaman kai sallah ba alwala, to lam takhruj anil uhda. Har yanzu dai akwai wannan alkawarin da aka ɗauka da kai za ka yi sallan, dole sai ka yi ta, har yanzu baka fita ba, baka sauke nauyi ba, don abin bai inganta ba. To tunda bai inganta ba, bai ɗauke maka nauyi ba. Kamar yadda muka yi bayani akan as-sahihu ko as-sahihu min al-ibadat, shine me ma tabra'u bihi dhimma wa yasqutu bihi talab, wanda in kai shi za a ce a to ka sauke nauyi, sannan ba za a sake cewa ka maimaita ba. To in bata cika sharuɗanta ba, kaga za a ce ka maimaita, to kamar ma baka yi ba ne. Sai ce al-mas'alatul ula, in ji al-Sheikh Abdullah al-Fawzan, ya ce mas'ala ta farko, qawlu wala yaqtadi takrara, Ba hukunta maimaici. Yace ilam anna sigatal amri, ka sani cewa sigan umurni taqtadi fi'l al ma'muri marratan wahidatan qat'an, tana hukunta ko tana neman aikata abin da aka yi umarni da shi sau ɗaya ne kawai, ko kuma tana neman abin da aka yi umarni da shi sau ɗaya kaɗan yanke ba tare da shakka ba. Wato in dai Allah ya ce ka yi, to dole ka yi sau ɗaya kan, wannan ba a saɓani a kansa. In manzo sama ya ce ka yi abu, dole ne za ka yi sau ɗaya kan, ba a saɓani akan wannan abun. To sai ce wala khilafa fi zalika, babu saɓani a cikin wannan. Wa innamal khilafu, saɓani fi ma zada alal marra, akan ƙari akan guda ɗayan, wa huwa takrar, shine maimaitawa. Maimaitawa ne, shin sigan umarni tana hukunta a maimaita abu ko kuma tana hukunta iya sau ɗayan ne kawai? Sau ɗaya kan kowa ya yadda, ƙarin shine na biyu ko na uku shine ake saɓani. Sai ce abin nan bi ma'ana fi'il ma'mur bi, abin da ake nufi shine aikata abin da aka umarni da shi din kullama qadara alaihi mukallaf, duk lokacin da baligi mai hankali ya samu iko sai ya sake maimaitawa, to wannan an yi saɓani. Yace fal amru min haythu takraru, umurni ta wajen maimaita abu, wa adamuhu, da rashin maimaita shi, lahu thalathu suwarin, yana da surori guda uku. Fal amru min haythu takraru wa adamuhu, ko yawwa, min ba za ta yi aiki akan at-takrar ba, ba ka ce min haythu takrari wa adami ba, in kai haka baka yi larabci ba, domin haisu tana shiga jumla ne, ba ta shiga mufradi. To tunda ko ba ta shiga mufradi, sai dai min din ta yi tasiri, ta yi aiki akan haisu, amma ba za ta yi aiki a jumlan da ke gaba ba, domin min tana shiga mufradi ne, ba ta shiga jumla ita ma. To haisun kuma mabni ne, ba dama ka masa jarra. So saboda haka kenan ma'anansa fal amru min haythu takraru, ay min haythu takraru mawjudun, saboda takraru mubtada ne, min harfu jarrin, haythu zarfu makanin mamnu ala dhammi fi mahalli الرفع في محل الجر مجرور بمن وهو مضاف. التكرار كاغا مبتدا ne مرفوع بمت الظاهرة, sai ka kaddara mawjudun ko hasilun shine khabar na wannan mubtadan. To aljumlatu min al-mubtada wal khabar fi mahalli al-jarri mudafun ilayhi majrurun bil idafa. Wannan yana ga cikin al-akhta'u sha'i'a, kurakuran da ake na larabci wanda suka game duniya, a dinga wato shigar da harafin jarra a jumlan da ta zo bayan haisu, jumlan da ta zo bayan haisu, lanna haisu la tadkhulu illa ala al-jumla, la tadkhulu ala al-mufrad. To sai ce yana da surori guda uku. Wahid, imma an yuqayyad, haka ne ko? Imma an yuqayyada bima yuqayyadu alwahda, bima yufidu alwahda afwan, ko dai a kayyade shi bima yufidu alwahda, da abin da ke fa'idantar da kadaita abun. Wato da aka zo dama shi dalilin ma nuna sau ɗaya ne kawai za a yi, shikenan ka fita daga wani rikici ko wani tunani. An ce ka yi, amma an ce ka yi sau ɗaya, ai shikenan ba magana. Kaga wannan yufidu me alwahda, cewa sau ɗaya za ka yi. Yace fa hadha yuhmalu ala ma qayyida bi, za a ɗauke shi akan yadda aka kayyade shi sau ɗaya din, wala yaktabi takrar, ba zai hukunta maimaitawa ba. Yace ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah ta'ala, walillahi ala nasi hajjul baiti man istada ilaihi sabila. Allah ya ɗora mutane yin aikin haji duk wanda ya samu iko. To kaga a nan ba a ce duk shekara ba, ba a ce sau ɗaya ba, to amma wasu dalilai ne suke nuna sau ɗaya ne. Yace fa zahirul aya, zahirin ayan wujubu takraril Hajj, wato wajabcin maimaita aikin haji din bi takraril istida'a, da maimaita wato samun dama, tunda aka ce liman abin nan manista da ilai kenan, duk wanda ya samu iko sai ya aikin haji, duk lokacin da ka zaka samu sai kai, shine zahiri. In an ce zahiri fa ba wai yana nuna kaɗan haka magana take ba, yana iya ɗaukan kuma ba haka ba ne, in kai sau ɗaya yayi. Amma cewa ka dinga maimaitawan kamar shi zai fi rinjaye a fahimta, shine ma'anan zahirin nassi. Kenan akwai wani ma'ana khafi kuma shine zai ɗau ma'anan kishiyan wannan. To abin da zaka fi fahimta shine aikin haji duk lokacin da ka samu iko sai ka yi shi, amma kuma kana da wata fahimtan kuma cewa kai ba kowane lokaci ba, sau ɗaya kawai in kai yayi, sai dai wannan fahimtan ba ta da ƙarfi. Sai ya ce lakin su'ila Rasulullah sallallahu alaihi, sai dai an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wannan ayan, ko kuma da ya ce inna Allah kataba alaikumul hajja fahujju, ko inna Allah farada alaikumul hajja fahujju, Allah ya wajabta muku aikin haji, ku yi aikin haji.
To sai wani mutum ya tashi ya ce, a fi kulli amin ya Rasulullah, a kowace shekara sai mun yi aikin haji? Ya sa duk shekara in ka samu iko sai ka je. Fa ajaba, manzo sama sai ba shi amsa bima yadullu ala annahu fil umri marra. Sai manzo sama to mu tsaya ne tunda akwai lafiya. Dama jiya ne a wannan ne fa mun manta. Muka ce wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aikin hajjin nan a kowace shekara dole ka yi shi. Fa ajaba, sai ya amsa bima yadullu ala annahu fil umri marra, abin da ke nuna cewa a rayuwar mutum marratan wahida, wato sau ɗaya ne. To wannan lokacin da ya ce a fi kulli amin ya Rasulallah, a kowace shekara ne ya manzo Allah sallama, manzo sama sai shiru. Ya sake cewa a kowace shekara dole mutum ya aikin haji, sai ya shiru. Ya sake faɗa na uku, manzo sama ya yi shiru, sai ya ce law qultu na'am la wajabat wa lamastadatu. Da lokacin da ka tambayan nan nace maka i kowace shekara ne, to da sai a wajabta aikin haji kowace shekara kuma ba za ku iya ba. Dama ka kokota ka kokota ka je, yanzu shekara ta zagayo ka bukatan ka dan tara jari ko ka dan yi gida ko ka sai abun hawa, to kuma zai kana shekaran ta zagayo kuma ka haɗa kujeran kuɗin Makka ɗin, sai a ce kuma dole sai ka je. To kaga akwai takura, wani ma bai zai je ba, tunda zakka ma akwai wanda ba sa bayarwa ballantana zuwa aikin haji kowace shekara. To wannan kaga dalili ne ƙarara da ya nuna cewa aikin haji sau ɗaya ne yake wajaba a rayuwa. Kuma wani hadisi Imam Muslim ne ya ruwaito shi, ya ce fa yuhmalu al-amru fil ayati, sai a ɗauki umarnin a wannan ayan alal wahidati, a bisa sau ɗaya, li hadha dalili min sunna, saboda wannan dalili na sunna. Lokacin da aka ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila, to sau ɗaya ake nufi a rayuwa saboda wannan hadisin. Na biyu, an yuqayyada bima yufidu takrar, a ƙayyade shi da abin da ke nuna maimaitawan ake nufi. Wa hadha fi khilafun, ya ce wannan akwai saɓani, wasu malayan suna cewa ba sai an maimaita ba, suna cewa sai an maimaita kenan. Wasahihu annahu yuhmalu ala ma qayyida bihi, zancen da yafi inganci ana ɗaukan sa a bisa abin da aka ƙayyade shi da shi min iradati takrar, na nufin maimaitawa, kamar rajahul musannif, kamar yanda wato shi mai wallafa wannan littafin ya rinja, shine Imamul Haramaini Abul Ma'ali Al-Juwaini. So da haka kenan in har an samu hujjan da ta nuna cewa maimaitawan ake nufi, to kuma dole a dinga maimaitawa din, domin ya ce illa idza dalla dalilu ala qasdi takrar. Sai ce wal qaidu, to menene qaidi? Mun yi misalin sa ɗazun ko, amma gashi ya ce wal qaidu qad yakunu sifatan, shi qaidin yakan iya zama sifa, abin da ke nuna lalle maimaitawan za a yi. Wa qad yakunu shartan, yakan iya zama sharadi kuma. Sai ce fa shardu, sharadin ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah ta'ala, wa in kuntum junuban fatahharu, idan kuna da janaba a jikinku ku yi wankan janaba. Ka kenan duk lokacin da janaba ta same ku sai ku yi wankan janaba, saboda ai sharadi ne wa in kuntum, in kun kasance, kaga sharadi ne wa in kuntum junuban, in kun kasance kuna da janaba to ku yi wanka. To sai duk lokacin da janaba ta kama ka sai ka yi wanka. Kaga wannan yufidu takrabara ce a rayuwarka in kai wankan janaba sau ɗaya shikenan ma. To duk da dai matsala akwai saɓani, amma ba malamin da ya ce in janaba ta kama ka in kai sau ɗaya shikenan sauran ba za ka yi ba. Wannan misalin kaga an yi ittifaki a kansa. Yace fa kullama hasalatil janaba, duk lokacin da janaba ta tabbata wa mutum, wajaba tatahhur bil ghusl minha, dole ne ya tsarkake jikinsa da yin wanka daga janaba din. Yace was sifa, to sifa ma takan iya nuna maimacin abu, ka qaulihi ta'ala was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, barawo namiji da barauniya mace ku yanke hannayensu. To ba za a ce mutum ya sata sau ɗaya in an yanke shi kenan daga bayan ya sata ba za a yanke ba, a'a. Ai duk lokacin da ya sata sunansa as-sariqu, barawo sunansa. Duk lokacin da ta yi sata sunanta barauniya. To kaga wannan siffan yana binta a duk lokacin da ta yi sata ko lokacin da ya sata. To kuma dama an ce barawo da barauniya ku yanke musu hannayensu. To kaga siffan nan ta bi shi ne. To siffan nan ita take nuna do a dinga a maimaita yankewan a duk lokacin da ya sata. Sai ce fa kullama haslati sariqa, Duk lokacin da sata ta tabbata, wajabal qat'u, dole a yanke hannu, ma lam yakun takraru sariqati qabla al-qata'i, matikar maimaita satan bai kasance kafin a yanke hannun ba. Shi haddi in kafin a maka shi ka maimaita laifin, to sau ɗaya za a maka. In kuma bayan an yi ka maimaita, za a sake maka. Mutum ya yi sata sai ba a yanke masa hannu ba, ya ƙara yin wata satan sannan aka kama shi, ko sau 100 ya yi satan, to yin hannunsa ƙwaya ɗaya za a yanke. Amma in an yanke masa hannunsa, ya yi sata an yanke hannu, sai sake wani satan, to za a yanke masa kafar hagu. In ya sake wani satan, za a yanke hannun hagu. Ya sake wani satan, a yanke kafar dama. Idan ya sake wata satan fa, a yanke wuyansa ko a ƙyale shi? Sai a je a ɗaure shi, a kulle shi kawai. Yanzu kan sai dai ɗauri, ya daina ganin ma abin da zai satan. Ballantana amma ga ba za a yanke wuyansa ba, saboda ɓarawo hukuncinsa ba kisa ba ne, ɗan fashi da makami shine ake kashewa. Shi kuma dama ko a kashe shi in ya yi kisa ya yi sata, ko a yanke hannunsa da ƙafansa idan sata kawai ya yi bai kisa ba. In ko ya tsorita mutane ne, bai yi sata ba, bai yi kisan ba, to sai a je a ɗaure shi, ya je a ɗaure shi na wani lokaci. To a nan kaga sifan ne take bin sa ta sata. To haka mazinaci shi ma, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalla. Kaga in yayi zina aka mar bulala 100, to in ya sake zinan sunansa mazinaci har yanzu, za a sake masa bulala 100. Amma yayi zina ba a mar bulalan ba, ya sake ya sake yi, sau ɗaya za a masa kawai, ba za a maimaita ba. Yace wa hadha fima idza kana kullum min ash-sharti was-sifa, wannan zai zama kowane daga cikin sharadi da sifan illatan thabitatan kama mathalna, ta zama illa ce tabbacecciya kamar yadda muka yi misali. Duk lokacin da ya sata sunansa barawo, duk lokacin da ya zina sunansa mazinaci, duk lokacin da ya fashi da makami sunansa dan fashi da makami. Yace fa yakunu takraru liwujudi illa, sai ya zama maimaitawan don samun illa. Abin da ake nufi da illa, dalili, sababi, don samun sababi ne na wannan hukunci din. Kuma dama akwai ƙa'ida, al-hukmu yaduru ma al-illati wujudan wa adama, hukunci yana zagayawa da illa wujudan wa adaman. A duk lokacin da aka samu illan, to kuma za a samu hukuncin, an rasa illan kuma za a rasa hukunci. Sai ce bi ma'ana annahu kullama wujidat al-illa wujida al-hukm, duk lokacin da aka samu sababin da zai sa a yi masa wannan hukuncin, to kuma za a samu hukuncin, za a yi masa hukunci ne. Fa in lam yakun illatan thabita, idan shi wato ita sifa din ko sharadin bai zama illa ce tabbatacciya ba, fala takrara, babu maimaici. Mislu in ja'a zaidun fa'atiq abdan min abidi, idan Zaidu ya zo to ka yanta bawa daga cikin bayina. In ya zo, to kaga Zaidu na zuwa sai a ce Ibrahim ka intu, sai a nuna wani bawa a ce an yanta shi. To in Zaidu ya sake zuwa fa, sai ka sake yanta masa bawansa? A'a, ai wannan ba sifa ce wanda take ba illa ce sabita ba, zai iya canja ra'ayi, ai ra'ayi ne wannan. Kuma wanda ya ce in Zaidu ya zo ka yanta bawana, zai iya fasa, ko ya ce to ko ya sake zuwa kar ka yanta bawana. Amma barawo a yanke hannunsa, duk lokacin da ya sata sunansa barawo, bai sai ce a na fasa in zama barawo ba, ko kai ka ce zaka cire masa siffa ta sata ba, bai zai yiwu ba. Haka nan mai janaba, duk lokacin da janaba ta kama sunansa junub, mai janaba, ba za ka ce ka fasa janaban ko an fasa janaban ba. To amma in ka ce duk lokacin da Zaidu ya zo ka ba shi 100,000, misali akwai kuɗi na aurenka, ko kai yaro na ne, ko na baka ajiyar miliyan 1, sai in ce idan Zaidu ya zo ka ba shi 100,000, sai Zaidu ya zo sai ka ba shi 100,000, washe gari sai ya zo sai ka ba shi 100,000. Idan na zo ina kuɗi na 100,000 ta kace 800,000 ne, ka ce in Zaidu ya zo in ba shi, to kaga wannan kayi wauta, sai dai ka biya 100,000, domin wannan sau ɗaya ne. Amma na ce duk lokacin da Zaidu ya zo, ko yaushe Zaidu ya zo ka ba shi 100,000, ko yaushe. Don in na ce ma duk lokacin da ya zo ma, kaga na yi magana lokaci ne ba bayarwa ma. In dai Zaidu ya zo kawai ka ba shi 100,000, ko yaushe Zaidu ya zo, to kaga wannan kuma magana ta ne ta nuna haka. Amma in Zaidu ya zo ka bashi, kuma duk lokacin da ya zo sai ka bashi, ai kaga al'adance ma ba haka ba ne. To shi yasa wannan ba illa ce sabita ba, saboda haka illa ce muftari ba, takan iya canjawa, takan iya canja, ina iya canja ra'ayi. Yace fa iza jaa zaidun hasala ma ataqa alaihi al'amru.
Ko ma allaka alaihi al'amru. Idan Zaidu ya zo, to abinda ma allaka alaihi al'amru, abinda shi mutumin ya rataye umarnin da shi, to ya tabbata. Lakin la ya takarrar bi takrari maji'i, sai dai bai zai maimaitu da maimaituwan zuwansa ba. Don in ya zo ka ‘yanta bawa na, da ya zo sai ka ‘yanta, shikenan an samu wannan abinda umarnin ya rataye da shi, an same shi. Amma kuma ya sake zuwa kuma ba za ka sake bashi ba, ba za ka sake ‘yanta bawan ba. Mun fahimta? Yace in al'amrul mutlaq allazi lan yufid ko lam yuqayyad. Na uku shine sura ta uku, umurni mutlaqi wanda ba a kayyade shi da komai ba, ba a ce a maimaita ba, ba a ce kar a maimaita ba. Fa hadha fi khilafun, wannan akwai saɓani a cikin sa, hal yaktabi takrara aw la, shi yana hukunta takrari ko kuma baya hukuntawa. Yace faminhum man qala yaktabi takrar, wani ya ce yana hukunta takrari, wato ainihin maimaitawa. Wa hadha hakahu al-Ghazali an Abi Hanifa. Ghazali ya hakaito shi daga Abu Hanifa. Kenan Abu Hanifa ya tafi koda babu wani dalilin da ya nuna a maimaita, in Allah ya umarni ko maza sama, to zaka maimaita, zaka yi ta yi. Yace wa Ibn al-Qassar an Malik, Ibn al-Qassar ya hakaito shi daga Imam Malik, wa huwa riwayatun an Ahmad, shi riwaya ne daga Imam Ahmad. Ikhtaraha aktharu ashabihi, mafi yawan sahabbansa sun zaɓe ta, wato sahabban Imam Ahmad kenan. Li'anna al'amra kan nahyi, suka ce umarni kaman hani ne, fi annan nahya afada wujubat tarki, suka ce ai hani yana fa'idantar da wajabcin barin abu koyaushe. In an hana ka zina, to koyaushe wannan hani yana maimaituwa. Aka hana ka sata, koyaushe dole ka bar sata. Suka ce to ai umarni ma kama haka ne. Suka ce wal amra afada wujubal fi'il, suka ce umarni kuma yana fa'idantar da wajabcin aiki, to shi ma sai ta maimaituwa kenan. To kaga a nan idan kowanne aka ce zai ta maimaituwa, ai baka da wannan lokacin, ai baka da wannan lokacin. Aka ce abun nan kai tasbihi, kai istighfari, kai abun kai ta maimaitawa, kai to har zuwa yaushe za ka yi ta maimaitawa? Kowane umarni ka maimaita shi, aikin haji ka maimaita, abun nan alwala kai ta maimaitawa. To kaga duka wannan ya zama abun nan kenan, ya zama baka da lokacin wannan. Yace fa iza kana nahyu yufidu tarka ala istisali abadan, idan shi hani yana fa'idantar da bari akan saduwa har abada, ma'ana har abadan abada ka daina, wajaba an yakuna al-amru yufidu wujuba al-fi'li ala al-ittisali abadan. To shi ma umarnin ya kamata ya wajaba ya fa'idantar da wajabcin wannan aikin har abada, ka dinga yi kana maimaitawa. Wa hadha ma'ana takrar, wannan shine ma'anar maimaitawa. Wal muradu bi abun, amma abun da suke nufi da shi hasbal imkan, gurgudun yanda zaka iya, sai dai in ya gagare ka, ka shiga lalura, to nan ne ba za ka yi ba. To wannan maganan gaskiya inda za a ɗauke ta dai zama akwai kunci. Kuma Allah ta ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min har, a ce duk umarnin da aka bayar ba sau ɗaya ba ne, za ka yi ta maimaita kowane abu. To ina kake da lokacin neman abinci ko cin abinci ko wani abu? Baka da wannan lokacin. Yace wal qawlu Thani, magana ta biyu, innal amra al mutlaq la yaktabi takrar, umarni mutlaqi ba hukunta a maimaita abu. Yace li anna ma qusida bihi min tahsil ma'mur bihi yatahaqqaqu bil marrati al wahida, saboda abin da aka nufi da shi na tabbatar da abin da aka yi umarni da shi din yana tabbata ko da sau ɗaya kai. In an baka umarni ko sau ɗaya kai, za a ce ka bi wannan umarnin, ba za a ce ka saba ba. Yace wal aslu bara'atu dhimma, asali ba abun da ya wajaba a kanka shine bara'atu dhimma, asali kubutan wuyaye shine ma'anan asali, ba abun da zai zama wajibi a kanka sai abun da dalili zahiri ya wajabta maka. To sai ce mimma zada alaiha, wal aslu, asali bara'atu dhimma, kubutan wayaye, mimma zada alaiha, daga abun da ya karu a kanta. To na asalin ma shi kansa ya zama babu shi ne, ballanta na ƙarin. To in an samu na asalin kuma wanda zai ƙarun shi ma asali ya zama babu, sai in akwai hujja mai ƙarfi. Sai ce bal ya khrujul mukallafu min uhdatihi bi marratin wahida, shi baligi mai hankali yana fita daga kangin cewa an bashi umarni ya bi idan ya aikata sau ɗaya. Kana yi sau ɗaya zaka je ka sauke wannan nauyi din. Sai ce wala yalzamuhu takraruhu, ba zai lizimce shi ya dinga maimaitawa ba, wal mudawamatu alaihi, da kuma dawwama akan sa ba. Wa zalika li anna sigatal amri, to ga hujjan sunan wanda suka ce ba nuna maimaitawa sai in akwai dalili. Suka ce li anna sigatal amri, saboda sigan umarni la tadullu illa ala mujarradi idkhali mahiyatil fi'li fil wujudi, Baya nuna komai illa ala mujarradi idkhali mahiyati, sai dai a bisa kadaita shigar da haƙiƙanin aiki fil wujudi a wajen samuwa, wato ya zama aikin an samar da shi. Wato umarni, siga umarni ba ta nuna wani abu face samar da haƙiƙanin abin da aka umarce ka da shi. Shine ma'anan wannan maganan. La ala kamiyatil fil, baya nuna sau nawa za ka yi abun, sai dai an faɗi sau nawa ɗin, yana nuna kawai ka yi abu kawai. Mun fahimta? Me mahiya? Mahiyatu shay, haƙiƙanin abu ko? Haƙiƙa asalinsa daga mahuwa ne, mahuwa sai aka ce mahiya, wawan aka mai da shi aka yi nisba. Mahiyatu shay wato shine ma yasluhu an yakuna jawaban lima huwa. In ka ce ma huwa, me shi, to amsan da zaka bari ya tabbatar da hakan din ne, to shine mahiyan abu kenan. Kaga haƙiƙanin abu kenan. To haƙiƙanin aikin zai tabbata ko da sau ɗaya aka yi. Yace walau qala sayyidu li abdihi, da shugaba zai gaya bawansa udkhuli suqa washtari tamran, ka je kasuwa ka sayo dibino, lam yuqal minhu takrar, ba za a fahimci maimaici daga gare shi ba. Je kasuwa ka sayo dibino, in ya je sayo sau ɗaya shikenan, so min ruwan sha sai ya sayo sau ɗaya, to kuma za ka zo daga baka ta masa waɗa bai koma ya ƙara sayo maka ba, ai sai ka sake ba da umarnin kenan. Amma in ka ce sau biyu ko sau uku, to kaga wannan kuma ka fitar a fili. Sai ce walau karrara al'abdu zalika, da bawan zai maimaita sayowan, ya sayo an jima ma je ya sake sayo dibinon, la hasuna lawmuhu, da zarginsa sai ya kyau. In an zarge shi da an yi daidai, don me yasa zaka je ka sake sayowa? Na ce ka je ka sake sayowa ne? Sayo min magani ka sayo, can an jima ka je ka sake canjin nawa ma ka sake sayo magani, ai sai a ce ka taɓu. Sau ɗaya kawai ya wadatar. Walau lamahu sayyiduhu, da shugabansa zai zarge shi ala adami takrar, a bisa cewa don me yasa baka sake sayo min ba bayan ka sayo, la udda sayyidu mukhdi'a, da sai a lissafa shi wannan shugaban daga cikin masu kuskure, ya ce a'a, ka ce je sake sayowa ne, ai baka gaya masa ba. Kaga in yau zarge shi akan wannan shine mai laifi. Wa hadha huwa ikhtiyarul musannif huna, wannan shine abin da malam wato ya zaba a nan, don ya ce la yaktabi takrara ala sahih, kuma haka ne, baya hukunta a maimaita. Fa innahu qala wa la yaktabi takrara ala sahih, ai inda al-itlaq, yayin da aka yi itlaqi ba a samu wani kaidi da yake nuna a maimaita ba. Kama ya dullu alaihi ma ba'dahu, kamar yadda abin da ke bayan sa ne yake nuna, don ya ce illa iza me, illa iza dalla dalilu ala qasdi takrar, kaga sai dai in dalili ya nuna maimaitawa za a yi, shine ma ba'dahu din. Yace wa huwa riwayatun anil Imam Ahmad, wata riwaya ne ta Imam Ahmad. A can ya ce yufidu tikrar, a nan kuma ya ce la yufidu at-tikrar. Imam Ahmad yana da riwaya guda biyu kenan. Yace ikhtaraha Abu Ya'la, Abu Ya'la daga cikin malamin Hanbaliya ya zabi wannan riwayan cewa la yufidu takrar, wa tilmizu da ɗalibinsa Abul Khattab, ɗalibin Abu Ya'lan kenan. Yace wa huwa sahihu inda al-Hanafiya, kuma shine zancen da yafi inganci a wajen Hanafiya kenan. Su ma suna da wata riwaya kamar yadda muka faɗa a can baya cewa yufidu takrar din, amma dai wannan shine mazhaban su. Wa rajjaha zalika at-Tufi, Dufi daga cikin Malikiya kenan, shi ma yarin jari da haka mai sharhin Rawda a cikin Mukhtasar Rawda. Wa mala ilaihi Ibn Qudama, Ibn Qudama ya karkata zuwa gare shi a cikin Rawdatun Nazir. Me yasa aka ce ya karkata? Bai fito a fili ba kenan, amma in ka karanta zaka fahimci yana ya karkata zuwa ga cewa baya maimaitawa. Wa ikhtarahu Ibn al-Hajib, Ibn al-Hajib shi ma zaɓe shi a cikin Mukhtasar nasa. Akwai Mukhtasar Ibn al-Hajib, shi ma littafi na usul. To wannan magana da ita ta firin jayi, kuma ga amsan wa'incan. Wa amma ma qalahu al-awwaluna, amma abinda wanda suka yi magana na farko suka ce yana wani hukunta ka maimaita abu min annal amra kan nahyi, cewa umarni kaman hani ne, fa ghairu sahihin, ya ce wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Lil farqi bayna al-amri wan nahyi, saboda akwai bambanci tsakanin umarni da hani. Li anna al-intiha anil fi'li abadan mumkin, saboda hanuwa daga aikata wani aiki har abada zai yiwu. Ka bar zina har ka mutu baka yi ba, ka bar shan giya har ka mutu, ka bar sata har ka mutu, ai wannan yana iya yiwuwa. To amma maimaita aiki fa koyaushe zama kana cikin sallah ko kana cikin wani abu na aiki, kaga wannan bai zai yiwu ba. Shine sai ya ce amma ishtighalu bihi, amma shagala da aiki abadan har abada har ka mutu koyaushe kana cikin aiki fa ghairu mumkin, to wannan bai zai yiwu ba, bai zai yiwu ba. Dole ka huta, dole ka yi bacci, dole ka yi wasa, dole ka yi wani abu daban.
Yace fa zahara al-farqu, sai bambancin su ya bayyana. To in ko bambanci ya bayyana tsakanin umarni da hani, to bara ka yi kiyasin umarni akan hani ba, saboda babubbuka ne daban-daban guda biyu. Sun ce wa qad qala wa qad qasa qiyasan batila man ja'ala al-babaini baban wahida. Duk wanda ya sa babi guda biyu mai da su babi ɗaya, to ya yi kiyasi ɓacicce. Sai ce wa amma ma fihi takrar, amma abunda duk ka samu yana da takrari kuma sigan umarnin kai aka samu amma aka ce a dinga maimaita shi, fa zalika li nususin ukhar, saboda wasu nassoshin ne daban, kamar na sallah da muka yi bayanin sa. Kaga hadisai sun nuna sallolin nan guda biyar ne, ga ayoyin Qur'ani sun nuna in rana ta karkata ka tsaye da sallah, lokacin yana maimaituwa, to sallan ma sai ta maimaitu. Haka azumi, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, duk wanda yake raye Ramadana ya kama yayi azumi, kaga nassi ne nuna haka, nassi ne nuna. Amma kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, wannan kaga baya nuna maimaici, amma wancan ayan ta nuna akwai maimaici ne. Sai ya ce wa qara'ina, da kuma dalilai, qarina kenan ko a ayan ko a wasu dalilan daban, wa asbabin da sabuba tujibu zalika, da suke wajabta wato ainihin hakan ne. Kaman aqimi salata liduluki shamsi, kaga lidulukin nan qarina ne da take nuna koyaushe dole kai wannan abu. Sabuba kaman abun a ce maka zawalu shams sababu ne li wujubi zuhur, to kaga duk lokacin da wannan sababin ya bayyana sai kai sallan azhar. Fa inna takraraha, domin maimaita ta fi kulli yawmin wa laila, a kowane yini da dare, khamsa marratin, ita sallan kenan sau biyar, laysa li ajali al-amri biha, ba wai don umarnin da aka yi nawa aqimu salata ba ne, ku tsaye da sallah ba, a'a, wa inna ma li takrari asbabiha, saboda sabubanta na maimaituwa. Wannan in rana ta karkata, wannan in rana ta yi inuwanka ta yi tsawonka, wannan in rana ta faɗi, wannan in shafaƙi ya face, wannan alfijir ya fito, kuma yana maimaituwa. To maimaituwan sababin shi ya jawo maimaituwan salloli ɗin guda biyar. Wa hiya al-awqat, su ne lokuta. Wa mimma yata'allaqu bi hadha al-bahth, yana daga cikin abin da yake rataya da wannan binciken, mas'alatu ijabati mu'adhdhinin ba'da mu'adhdhin, kwaikwayon mai kiran sallah bayan wani ya kira. Ba an ce in mai kiran sallah na yi ka kwaikwaye shi ba, to wannan yana gamawa sai wannan kuma ya fara, ka kwaikwaye shi yana gamawa sai wani kuma ya fara, to yaya za ka yi ta maimaitawa ne ko in kai na farko kawai ya yi, in kai na farko kawai ya wadata? Shine sai ce fahal yuktafa ko fahal yaktafi bil awwal, mutum zai isu da na farkon kawai, li'anna al'amra la yaktabi takrar, saboda umarni ba hukunta maimaitawa, aw yujibu kulla mu'adhdhinin min babi ta'addudi sabab, ko kuma zai amsa wa kowane mai kiran sallah a babin ƙididdigan sababi, sababin ya ƙididdigu, maimaitawan ma na kwaikwayon sai ya ƙididdigu. Ya ce fi ihtimal, nasin yana iya ɗaukan haka, don hadisin cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu, in kun ji mai kiran sallah yana yi to ku faɗi irin yadda yake faɗa. Ha, to ka ji wannan yana yi ka faɗa, to ga wani ma kuma fa ka sake ji, kaga sababan suna maimaituwa, ga wani ma ka sake jinsa. To shin za a duba sabuban ne ko kuma za a duba sigan umarnin kawai la yaktabi tikrar? Amma ni abin da ya fi rinjaye a wurina za a duba sababin, a nan yufidu tikrar, maimaici. Domin in wannan an ce in ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah ka kwaikwaye shi, ya gama, sai kuma ka ji wani yana yi, sai ka ji shi shi ma, sai ka ji idza, kaga akwai sharaɗin ai da ɗazu muka yi misali da shi, idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma, kaga idza in kun ji, kaga sharadi ne, kaman wa in kuntum junuban, in kun kasance masu janaba fatahharu, ku wanka, in kun ji mai kiran sallah na kira ku kwaikwaye shi. To Zaidu ya kira, don me yasa Amru kuma ka ji shi baraka abun nan ma, shi ma Amru da Bakaru da Khalid in ka ji suna yi su ma sai ka maimaita. Mun bayyana. To sai dai inda wannan yake da sauƙi shine ba wajibi ba ne maimaitawa, mustahabbi ne. In ka gaji ba shikenan ba, ko kwastomomi sun maka yawa ba sai ka ci gaba da sai da kayanka ba, kai sau ɗaya kawai shikenan, sai ka ci gaba da harkokinka. Ina fatan muna fahimta. So za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa mai tambaya?